A wato labaran namu na yau za mu duba ne zuwa wato Gabas ta Tsakiya. Za mu duba wato abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika da ma ƙasar Isra'ila, har da ma wato ƙasashen Gabas ta Tsakiya na Larabawa. Sannan kuma ta yiwu a cikin wannan labaran namu mu leƙa wato abubuwan da suke faruwa tsakanin Pakistan da kuma wato Afghanistan, wanda dukkaninsu insha Allahu a wannan lokaci za mu tattauna domin abubuwan da suke faruwa. Wato a bari mu fara daga ƙasar Isra'ila. Wato bayan hare-haren ƙasar Isra'ila akan ƙasar Iran, shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewar to ya kamata al'ummar ƙasar Iran su dubi sararin samaniya su gani taimako ta ko ta ina yana zuwa. Ya kamata su tashi su kwaci gwamnati, su kifar da wannan gwamnatin ta ƙasar Iran a yanzu haka ta musulunci, domin su samu wato sauƙi na rayuwa, sannan kuma su samu wato mulki na 'yanci. Inda Benjamin Netanyahu ɗin ya bayyana cewar suna nan suna wato duk yanda za su yi sai sun ga sun wato barar da wannan gwamnati, sun ga bayan wannan gwamnati ta musulunci da ke ƙasar Iran, wanda bayan wannan hare-haren. Sannan kuma gidajen talabijin da kuma gidajen jaridu na ƙasar Isra'ila da kuma wato gidajen jaridu na ƙasar Amerika suna nan suna ta yada labaran cewar wato a harin da aka kai na farko na ƙasar Isra'ila, wato an kashe jagoran juyin juya halin ƙasar Iran, Sayyidi wato Ayatollah Khamenei, wanda suka bayyana cewar sun kashe shi, kawai ƙasar Iran ce ba ta so ta faɗa. Sai dai kuma bayan wannan kalaman nasu, musamman wato bayan wannan kalaman, wato a ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewar wato jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Khamenei yana nan a raye, babu abin da ya faru ya same shi, yana nan cikin ƙoshin lafiya. Inda wato a yanzu haka dai a ƙasar Isra'ila hare-haren ƙasar Iran ne suke sauka a ko ta ko ta ina, musamman babban birnin ƙasar Isra'ila Tel Aviv. Duka wato ramuwa ne na martani wannan missile a yanzu haka su suke sauka a wato babban birnin ƙasar Isra'ila da ma gurare da dama. Idan kuma wato muka leƙa ƙasar Amerika, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump shi ma the same ya yi irin wancan kalaman na shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, inda shugaban ƙasar Amerika ya ce to ya kamata al'ummar ƙasar Iran su tashi su kwaci 'yancin kansu, su kifar da wannan gwamnatin, tunda wato su za su taimake su, duk mai yiwuwa za su taimaki al'ummar ƙasar Iran su fito domin su kwaci wannan gwamnati, su barar da wannan gwamnati. Inda shugaban ya bayyana cewar ba za su taɓa bari ƙasar Iran ta mallaki wato makamin nukiliya ba, inda wato ya bayyana cewar ƙasar Iran ta ƙi miƙa wuya a tattaunawar da ake, dalilin da yasa aka kaddamar da hari kenan a kanta, wanda ya bayyana cewar kuma wato suna nan suna ta shirye-shirye yadda za su ga sun wato rusa ƙasar Iran. Wanda shi shugaban ƙasar Amerika shi ya wannan bayanin a daidai lokacin da ƙasar Iran kuma take ta ruwan lugudan wuta a sansanonin sojojin ƙasar Amerika da ke Gabas ta Tsakiya, wanda har yanzu dai ba mu ji wato shugaban ƙasar Amerika ya bayar da wata sanarwa na cewar a sojojin da suke Middle East na Gabas ta Tsakiya wanda ƙasar Amerika ta je ta jibge wato su fara kai hare-hare ba, amma dai suna nan suna ta shirye-shirye. Wanda ɗazu na ga wasu rahotanni na cewar ƙasar Iran ta yi wato ta tarwatsa wani jirgin agaji ko kuma jirgin taimakon jiragen wato yaƙin ƙasar Amerika, wanda mun ga ta tarwatsa ki. Sannan kuma daga ƙasar Iran, ita kuma ƙasar Iran a yanzu haka wato ana nan Gabas ta Tsakiya ta tunnike da wato abubuwan fashewa, musamman missile kawai ƙasar Iran wato har ba su take zuwa ƙasashe wato da suke da wato sansanin sojojin ƙasar Amerika. Wanda na gani wato a ɗazu-ɗazun nan da irin yamma haka, ƙasar wato Dubai an kai mata mummunan hari, wanda harin ya wato yi ta'adi sosai, musamman a wato sansanonin sojojin ƙasar Amerika da kenan. Wanda duka na gaya muku wato ƙasar Iran ta kai hare-hare sansanonin sojojin ƙasar Amerika da suke Gabas ta Tsakiya baki ɗaya, wanda daman ƙasar Iran din ta bayyana cewar za ta kai wannan hare-haren tun ma kafin yanzu. Bayan nan kuma ƙasar Iran ta aike da wasiƙa zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya, bayan da Majalisar Ɗinkin Duniyar ta kirawo taro na gaggawa ga ƙasashe baki ɗaya. Wanda a yanzu dai a taƙaice wato ƙasar Iran tana nan tana ta wato ruwan lugudan wuta akan wato ƙasar Isra'ila da kuma wato sansanonin sojojin ƙasar Amerika na Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma tana nan tana ci gaba da girke kayayyakin yaƙi. Sannan kuma wato mataimakin kwamandan rundunar IRGC na ƙasar Iran din ya bayyana cewa wannan makaman da suka yi amfani da shi a yanzu haka wato makamai ne na tsofaffi, sannan kuma idan har aka dan matsa musu ko kuma aka wato matsa musu lamba, to fa za su fara fito da makaman da duniya bata taɓa sanin suna da su ba. Inda yayi wannan furcin ya ce sai dai a mutu gabaki ɗaya.
Wanda ya yi wannan furcin ne a daidai lokacin da ake tattaunawa da shi a wani gidan talabijin, inda ya bayyana cewa za su fito da makaman da duniya ba ta taɓa sanin suna da su ba, kuma za su yi amfani da su akan makiya. Sannan kuma ƙasar Iran din ta ja kunne tare da gargaɗar ƙasashen Larabawan da suke so su taimaka wa ƙasar Amerika domin ƙara farmakar ƙasar Iran, wanda ƙasar Iran ta ne ta riga da ta yi rigakafi, ta ja musu kunne, wanda ƙasar Dubai ta bayyana cewar tana da haƙƙin ta kawo hari zuwa ƙasar Iran tunda ƙasar Iran ta kai mata hari, wanda daman fa ƙasar Iran ta faɗa ta ce za ta kai hari sansanonin sojojin ƙasar Amerika. Dubai to ta bayyana cewar wato za ta iya kai hari zuwa ƙasar Iran domin ɗaukar matakin mayar da martani, wanda ƙasar Saudiya ma ta bayyana cewar tana da haƙƙin ta ba ƙasar Iran ba ta da dama, ba ta da haƙƙin ta kai hari ƙasar su, wanda ƙasar Saudiya ta ce tana goyon bayan Dubai na ta kai duk matakin da za ta ɗauka, ta ɗauka akan ƙasar Iran. To dama wanda mun gaya muku akwai munafukan ƙasashen Larabawa, wanda a yanzu dai wato sansanonin sojojin ƙasar Amerika gabaki ɗaya na Gabas ta Tsakiya, ƙasar Iran ta yi musu ruwan lugudan wuta na mizaye, inda a wato gefe guda kuwa ƙasar wato Iran ɗin gabaki ɗaya sararin samaniyar ƙasar Iran ta riga da ta rufe shi, sannan kuma tana aika mizayil mizayil zuwa ƙasar Isra'ila. Sannan kuma idan muka wato koma wato abubuwan da suke faruwa, yaƙin da ake gwabza tsakanin ƙasar Pakistan da Afghanistan, a yanzu dai wato yaƙin ya riga da ya canza salo, ya zama wani iri, wanda ƙasar Pakistan tana ta fito da kayayyakin yaƙi zuwa wato bakin boda, wanda kun san yaƙin da ake yi tsakanin ƙasar Pakistan da Afghanistan yawancin su a bakin boda ne, akan wato iyakar ƙasar ne, wanda ƙasar Pakistan tana kai hare-hare, ƙasar Afghanistan tana dawowa da martani, wanda ƙasar Pakistan ita tana zargin ƙasar wato Afghanistan da wato tana ɗaukar nauyin ta'addanci ko kuma tana taimakawa 'yan ta'adda suna kawo hari cikin ƙasar Pakistan, wanda kuma ƙasar Afghanistan ta bayyana cewa ba ta da haɗi da wannan, amma haka wato ƙasar Pakistan ta kai wato harin da ya sanadiyar rayukan mutane sama da 80, wanda ita ma Afghanistan kuma ta zo ta ce wato ta kori ko kuma ce ta kwaci sansanonin sojojin ƙasar Pakistan har guda 12 a wato yankin iyakar tsakanin ƙasashen guda biyu. A yayin da wato kun sani ƙasar Pakistan ƙasa ce mai cikakken mai manya-manyan kayayyakin yaƙi da jiragen kayan yaƙi da har da ma nukiliya ƙasar Pakistan tana da shi. Wannan a ƙasashen musulmi Afghanistan, Pakistan ce kawai take da makamin nukiliya. Ita kuma Afghanistan wato ita ma kuma ta ƙware wajen wato yaƙin sarika noƙe, wanda ita duk duniya babu wata ƙasa da ta isa ko kuma babu wata ƙasa da ta kai ta yaƙin sarika noƙe. A yaƙin da aka yi a shekarun baya tsakanin su da ƙasar Rasha, Rasha ma da kanta sai da ta gudu saboda Afghanistan matuƙar ta nan ne ta ƙware wajen wato yaƙin sarika noƙe. To a yanzu dai wato abubuwan da suke faruwa, ƙasar Pakistan tana kai hari Afghanistan, Afghanistan tana kai hari ƙasar Pakistan, wanda wato har yanzu dai ana nan ana ci gaba da ɗauki ba daɗi. Ta ɓangaren Najeriya kuwa, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi, ko in ce ƙasar Najeriya ta gargaɗi mazauna yankin ƙasashen Larabawa da ma ƙasar Iran na su guji wato zuwa ko kuma su guji wato guraren da sojoji suke ko kuma gurare na gwamnati, su nemi gurin ɓuya. Sannan kuma wato ƙasashen Larabawa da dama sun soke tashi da jirage na wato filin jiragen su duka domin wato wannan yaƙin da ake yi. Haka zalika a ƙasar Iran din wato jiragen dakon mai masu wucewa ta mashigar Hormuz sun dakata domin gudun abin da kaje ka dawo, wanda yanzu haka ƙasar Iran dai tana nan tana ci gaba da bambame wato Isra'ila. Wannan muna fatan Allah ya taimaki ƙasar Iran da musulmai baki ɗaya. Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya taimaki ƙasar wato Najeriya ma, sannan kuma Allah ya taimaki ƙasar Iran ɗin. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu baki.